To fa, Dangote ya faɗi dalilin da yasa man fetur yake tsada da wahala a Najeriya. Wanda kamar da gani ya ce fa yana da biliyoyin man fetur yanzu a ajiye a tankunan shi. Wanda ya ce NNPC da kuma 'yan kasuwannin man fetur fa shigo da man fetur suke daga wajen Najeriya. Yanzu ta ƙarfi da yaji ana so a maida mai kuɗin Afirka baki ɗaya content creator. Da tambayoyin da mutane suke shine, me yasa 'yan kasuwanni suke zagaye Alhaji Aliko Dangote? Sannan kuma shin ko dai tsada yake waɗannan mutane shi suke zagaya je siyo da ƙasar waje? Well, Alhaji Aliko Dangote ya ce a har yanzu yana da man fetur da zai ishi 'yan Najeriya baki ɗaya, wanda ba sai an je an siyo da ƙasar waje ba. Kuma dalilin da yasa man fetur yake wahala a Najeriya shine an ƙi a siya wajen shi, ana jira sai an siyo da ƙasar waje. Sannan kuma na biyu, ba shi ke faɗar kuɗin man fetur. Already NNPC ta cire tallafi, kuma ko a gidan mai na NNPC kai tsaye ma an ƙara kuɗin man fetur. Sannan a cikin bidiyon ne ya kira da hukumar NNPC da kuma 'yan kasuwa da su zo su siya man fetur a wajen, tun da shi me amfanin aje a siyo da ƙasar waje. Wanda mutane da yawa a social media sun ce an ɗaya ce kamfanin 'yan uwan Bola Ahmed T yana shigo da mai daga wajen Najeriya. Well, ba da ku ji kaɗan daga cikin bayanin Alhaji Aliko Dangote.
There's nothing that I can do. So I am expecting either NNPC or the marketers to stop importing. They should come and collect. We have what they need. And as they remove, I will be pumping. I don't know whether you understand what it takes to keep half a billion liters inside our tank. It's costing me money every day. If I will be able to collect the naira, I can actually charge somebody 32% in interest.
Wannan magana da ya faɗa fa ya sa mutane cewa fa akwai shugabannin da ba Najeriya ce a ransu ba, arzikin aljihunsu ne a ransu. Domin ta yaya a ce akwai refinery a Najeriya kuma ana haƙo mai a Najeriya, wai a haƙa sannan a biya kuɗi a kai shi wata ƙasa, sannan a ƙara biyan kuɗi a dawo da shi, sannan kuma a zo a sai da shi a Najeriya saboda kawai wani mutum ɗaya ko in ce wasu mutane da dangin su ci riba? Amma dai a ra'ayin kuna ganin da cewa laifin Alhaji Aliko Dangote kuma laifin NNPC ne da kuma 'yan kasuwanni dai? Ma haɗe a comment section. Allah sa mu dace.